Sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masu sauraron mu, muna jan hankalin al'umma cewa watan Ramadan ya taho karewa. Jan hankalin da muke da shi shine addinin Musulunci ya tsara komai. Wai da yaya ake ganin jaririn wata ne na sallah a tsari na Musulunci? Waɗanne ƙa'idoji ake bi a tabbatar da cewa Ramadan ya ƙare a shari'a ta addini, ba ta hasashe ko son zuciya ba? Malamai sun yi bayani, abubuwa ne muhimmai guda uku. Ko dai a samu ru'uyatul adalaini, wato adalai mutum biyu. In an ce adali kuma shine mutumin da a zahiri ba a tuhumarsa da aikata manyan laifuffuka. A zahiri sanin da al'umma suka mar mutumin kirki ne mai gaskiya, wannan fa shine adali. To a samu irinsu mutum biyu wadda 'yan unguwarsu ba sa tuhumarsa da cewa shi ba mutumin kirki ba ne. Mutum biyu rak idan suka ga wata, to ya zama lazim idan shugaba na Musulunci ya amince da ganinsu, to dukkan al'ummar musulmi za su yi amfani da ganin wannan mutum biyun saboda hukuma ta amince da shi. Hanya ta biyu shine a ce an samu jama'atun mustafida, wato jama'a mai yawa, can unguwar an ga, can garin an ga, can jihar an ga, kamar yadda ake samu a ce Maiduguri, Katsina, Sokoto, Zamfara, Niger misali, wurare daban-daban sun gani. To in an samu jama'a mai yawa, ba mutum biyu ba, mai yawa, ita ce jama'a mustafida, to shi ma ganin wata ya tabbata. Shugaba na Musulunci, wadda mu a Najeriya alhakin sanar da ganin wata yana kan wuyan mai alfarma sarkin musulmi, shi gwamnatin Najeriya ta ba wannan dama. Idan mai alfarma sarkin musulmi ya aminta da ganin al'umma ya ba da sanarwa, to ya lizimci dukkan musulmin Najeriya su yi biyayya su sauke azumin watan Ramadan saboda samun tabbacin ganin jaririn wata na watan Shawwal. Wannan ita ce hanya ta biyu. Hanya ta uku ita ce kamalin Ramadan salasuna yauman. A ce ba a ga wata ba a 29, mun yi azumi 30 cif cif. To tunda mun yi azumi 30 cif, gobe ba a sauraron ma a ji an ga wata ko ba a ga wata ba, saboda a Musulunci ba wani wata da yake haura kwana 30. Saboda haka in dai azuminmu na Ramadan ya cika kwana 30, to wannan shi ma shaida ce da take tabbatar da cewa a Musulunci washe gari 1 ga watan Shawwal ne. So waɗannan su ne hanyoyi da Musulunci ya tsara ya umarci musulmai su amince da su. Wadda duk kaga ya ƙi bin wannan, to kuma ko dai rashin karatu ko ribata irin ta shaiɗan shine zai daƙire yana wani tunani na shi bai gaba ko ya za a ce ya yi 29. Wannan duk hujjoji ne kuma na molanka wadda babu dalili na ilimi a kansu, ba kuma wadda zai iya kare wannan tunanin da dalili na ilimi, sai dai tunani na tunanin kansa. Shi kuma addinin Musulunci baya yiwuwa da tunani, addini ne tauƙifi, ma'ana wadda Musulunci ya tsara ya faɗi dokokinsa, Allah ya yi bayani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, magabata na ƙwarai da suka fahimci ayoyi da hadisan manzon Allah sun rubuta littattafa da ake kira littattafan fiqh. So haka duk wanda zai aiki da ɗayan ukun nan, ko dai maganar malamai da fiqh, ko maganar mai kaɗungurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko faɗin Alƙur'ani,